Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu mai suna Daga Bakin Kannywood. A yau shirin namu ya ɗauko muku ɗaya daga cikin waɗanda ake dama da su a cikin wannan masana'antar ta Kannywood. Mu ne muke barka da zuwa.
Yawa.
Yanzu za mu so ki gaya masu kallon mu sunanki da kuma takaitaccen tarihinki.
To, farko dai sunana Sha'awanatu Muhammad. Asali an haife ni a Kwantagora, a local government ɗin da ake kira Yangalu. So daga nan kuma sai mahaifinmu ya koma da zama a jihar Sokoto. To kusan Sokoto dai na fara, duk da a Kwantagora na fara primary school. Muka dawo Sokoto na ci gaba da primary school a Gagi. To sannan da na gama primary school na shiga secondary school a Army Day. To daga dai sannan Allah ya ƙaddara dai na gama JS to SS duka a cikin Army Day ɗin. To na gama. The following day kuma na zo na yi remedial a School of Nursing da ke unguwar Rogo a Sokoto.
Eh. Life in Sokoto ke.
To har dai Allah ya sa karatun dai ya tsaya daga lokacin da nake remedial don ban samu admission ba a wannan lokaci. To daga nan dai sai harkar industry ta kira.
Ta kira ki ko kuma kika zo gunta?
Eh to na dai zo gunta.
So yanzu dai za mu so mu gaya masu kallon mu irin kina wani ɓangare ne ke?
Eh to ina dai kan yanzu ɓangaren harkar fim ɗin.
Fitowa a fim kenan?
Eh.
To me ja ra'ayinki kika shiga wannan harkar?
To abin da ya ja ra'ayina ba komai ba ne, illa ni ma a dama da ni in ba da gudunmuwa ta da addinina, sannan kuma da faɗakarwa a gun sauran al'umma.
Mutane da yawa sukan ce yanzu ai ku ba faɗakarwa ake ba, kuna koya wa 'ya'yansu sababbin abubuwan da ba san da su ba.
Eh to, idan mai kallo bai manta ba, idan za a fara fim akan ɗan yi warning ɗin al'umma gada su ɗauki wani sashe da ɓangare a cikin harkar fim, domin saboda me wasu suna amfani da wannan dama ne yin wasu abubuwa da ba su dace ba.
Su ɗauka su amfani da shi.
Mu kuma sana'ar mu ce, sannan kuma har ga Allah ga abin da ke niyyar mu, idan ma mutum ya zage mu kanshi ya ɗaukan ma kaya. To ka gani?
To yanzu da kika fara wannan harkar ne, da wani fim kika fara?
Eh, fim ɗina na farko na fara da Ɓarauniya Sabon Karatu. To daga nan dai har tafiyan ta nisa.
Tafiya ta nisa, yanzu ana nan ana ta ayyuka. Gaskiya ne. To yanzu ya shigo cikin wannan harkar kin fuskanci wasu ƙalubale haka ko kuma wani abu makamancin haka?
Eh to, ƙalubale dole mutum ya fuskance su, don ko a gida mutum yake yakan fuskanci ƙalubale. Balantana irin harka tamu wadda ta haɗa wannan ya so ka, wannan ya ƙi ka, wannan ya yabe ka, wannan kuma ya ƙi yabon ka.
Haka ne. To yanzu ke da kika fara wannan harkar a gida an baki goyon baya?
To ka gani. Eh gaskiya an bani, kusan mahaifiyata ta amince, haka mahaifina, duka dai sauran family ɗina bani da matsala.
Kowa babu wanda kika samu matsala da ke ce wannan. To masu kallon mu, a yau a nan kuke ganin tattaunawar mu ɗaya daga cikin jaruma Sha'awanatu Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Nafi Musa Shaibu. An haife ni ne a garin Katsina, na yi kuma makaranta primary school a garin Katsina, sa'an nan na zo garin Kano a gidan ɗan uwan mahaifina. Na yi secondary school, sa'an nan na yi karatun addini daidai bakin wuri. Sa'annan kuma ga shi a yanzu har na fara sana'ar ɗaukan hoto, wanda alhamdulillahi a yanzu ina ɗaya daga cikin jerin waɗanda suka iya sana'ar ɗaukan hoto. Ina kira ga matasa, kowa ya riƙe sana'arsa da muhimmanci, domin Hausawa suka ce ɗan guntun gatarinka ya fi sari ka bani. Ku ci gaba da kallon shirye-shiryen Anyway Studio. Mun gode.
So barkanmu da dawowa. Yanzu bayan harkan fim kina wani harkan ne ko kuma?
Eh to, kusan dai harkar fim ɗin Ya fi ƙarfi gare ni sai waƙoƙin da nake kan yi yanzu.
A ke ko ina kina nan kenan har da waƙa? To yanzu ita waƙa kuma kawai dama kina da dama kin zo da niyyar yin waƙa ne ko kuma dama kin zo fim ne kuma sannan sai kika fara yin waƙa?
A'a, gaskiya dama kusan dai kafin ma fim ya shiga raina kusan waƙa ta fara shiga raina irin haka.
Yanzu kafin ki fara fim baki waƙa ba kenan sai ki fara?
A'a, eh, ban fara ba gaskiya, sai da na fara fim irin ma haka har na ɗan yi nisa sannan na ɗan fara kuma sirkawa da waƙoƙi.
Wani irin waƙoƙi kike?
To na dai guda biyu na yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma na yi guda biyu haka na soyayya.
Yanzu dai za mu so ki ɗan mana.
In ɗan muku.
Eh.
To wace irin ta soyayya ɗin ko kuma?
Ko wacce kika ga dama wadda ta kwanta miki.
To bari in fara rera maka ta farko ɗin da na fara yi.
Wadda kika fara ta farko?
Eh. To ita ce Baban Fatima, baban Zainab, baban Ruqayya, miji na Khadijatu, angon Aisha, haske na ƙamshi. Sai kama an shi ka dinga ce ma haske na ƙamshi.
Shi kenan zan miki amshi.
Balarabe yana daji yana ta kiyo, sai ya ji an faɗa an ce haske na ƙamshi.
Haske na ƙamshi,
Sai ya ji an faɗa an ce ya daina kiyo, ya je ya ga annabin Allah.
haske na ƙamshi,
Sai ya baro tumakinsa suna ta kiyo, ya je ya ga annabin Allah.
haske na ƙamshi, wa ki nuna
To ai dai ya isa ku.
Ai za ka haɗa.
To ya yi kyau.
To yanzu ba yanzu kina da burin ki ci gaba da waƙoƙi kenan kuma kina nan kina gudanar da fina-finai?
Eh, gaskiya ina da buri.
To na ce ko Sha'awanatu ta taɓa shirya fim nata?
Sha'awanatu ba ta taɓa shirya fim ɗinta ba, amma dai insha Allahu akwai ƙuduri da niyya.
Ana shirye-shirye. To Allah ya tabbatar.
Amin ya rabbi.
To yanzu Sha'awanatu, wane fim ɗinki 'yan kallo za su je su nema a kasuwa ko kuma suna shirin fitowa?
Eh to, wasu sun fito wasu kuma ba su fito ba. Dan ɗan albashi ya fito a kasuwa kuma har sun sa shi a gidan TV. Turaka ma haka ina jin ya fito da dai sauransu.
To yanzu ke a cikin harkar wannan harkar ta fim da kike, wani acting kika fi so a baki?
To duk da wanda nake so ba lallai shi za a bani ba tunda yanayin darakta.
Amma akwai wanda za ki ga ke kin fi ƙwarewa a shi in an baka aka baki.
Eh to kaga irin in fito a ban tausayi irin haka ina cikin wahala da sauransu ɗin nan. To na fi wannan sha'awar wannan ɗin nan gaskiya akan a ce da sauransu ɗin nan.
Kin fi son irin wannan?
Eh.
To ke yanzu tun da ke fara aiki wani irin wani jarumi kika fi so a haɗa ki aiki da shi?
To kusan wanda ma zan ce cikin manyan jaruman aka haɗa ni da shi na fi son kuma a ƙara haɗa ni aiki da shi Sadiq Sani Sadiq gaskiya da Umar Gombe da Shamsu Ɗan Iya da sauransu.
Kin san akwai wanda aka haɗa aiki da shi Allah ake a gama sin ɗin.
Eh.
Saboda su ba sa taimaka mutum.
Gaskiya.
Za ki ga mutum zai saka miki fuska ba.
Haka ne.
Haka ne. To yanzu kina da aure?
A'a, ba ni da aure. Ana shirin yi.
To a cikin ƴan uwanki za ki zaɓa ko kuma sai an fita waje?
A'a to duk yanda Allah ya zaɓi shi kaga shi kenan.
Abokan aiki, abokan kasuwancin ki.
To idan kuma ciki Allah ya koro kaga duk wannan ma alhamdulillah.
A kina nufin a cikin yanzu babu kenan? Haka ne. Yanzu akwai ƴan uwanki akwai mata kaman ke masu yin wannan harkar, to wane jan hankali za ki musu akan wanda suke sha'awan shigowa da kuma waɗanda suke ciki a yanzu?
To waɗanda suke ciki da su zan fara. Ya kamata idan mutum yana ƙarami a ƙasan babba to ya dinga ladabi a gare shi. Domin kaga ladabi da biyayya a gun manyanmu shi ke ƙara ba mu ƙarfin gwiwa da kuma ko ba ma a guri za a yabi mutum, za a ce ai wance da sauransu tana da hankali, tana ba kowa mutuncin shi waye waye.
Eh, eh haka.
To haka za ka ga duk wanda ya zo shi ma zai yi amfani da wannan dama ɗin saboda ka bar baya da alheri ba wai wannan ba.
Eh. Duk inda ka je za a dinga girmama ka.
Eh, haka ne.
Sai kuma waɗanda suke da niyyar shigowa.
To, waɗanda da suke da niyyar shigowa su shigo da zuciya ɗaya, da yake wasu suna faɗin cewa eh, ai idan na shigo zan kori wance, zan kori wance, waye waye. To duk kaga wannan ba wannan niyyan alheri a zuciyar mutum. Amma mutum idan ya yi niyyan shiga a harka tsakani da Allah, ba wani tantama a zuciyar shi, to za ka ga Ubangiji ya dafa masa a lamarinsa.
To Allah ba da sa'a.
Amin.
To yanzu ke a cikin wannan harkar, wani buri kike da shi wanda kike so ki cika a cikin wannan?
Eh to, ba abin da ya fi wannan ɗina burin da zan ce ko alfahari na irin in yi wani abu a cikin fim haka ya burge ɗan kallo, ko kuma wani ya ɗauki wani abu, wani sashe daga cikin Eh, wanda na yi mai kyau.
Wanda kika yi.
To shine.
A nan muka kawo ƙarshen wannan shira tamu da Sha'awanatu Muhammad, jaruma a Kannywood. Ku kasance da mu sati mai zuwa domin ganin wanda za mu kawo muku. Yanzu za mu so ki sallama da masoyanki.
To masoyana, ina muku bankwana, Allah ya sada mu da alheri. Na gode sosai, Allah ya ba mu haƙuri da juna. Ma'assalam.